Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 2 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan Janairun shekarar 2026. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta buƙaci a gaggauta ɗaukar mataki kan taɓarɓarewar ilimi a yankin. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, Muhammad Inuwa Yahaya, ne ya buƙaci hakan yayin wani taro a Jigawa, inda ya ce akwai buƙatar ɗaukar matakin gaggawa a ɓangaren. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, NDLEA, ta ce ta kama mutane da ke safara da ta'ammali da ƙwaya da suka kai 77,792 cikin shekaru 5, sannan ta ƙwato kayan mayen da ya kai nauyin kilogiram 14,847. Shugaban hukumar Buba Marwa ne ya bayyana haka, wanda ya ce daga ciki akwai manyan dilolin ƙwaya, kuma ya ce ba za su lamunci cigaba da safara ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar ba. Marwa ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi bayan wata karramawa da aka yi masa a Abuja a jiya Talata. Likitocin birnin tarayya Abuja sun tabbatar da cewa an biya su haƙƙoƙinsu da suke bin hukumomin birnin. Shugaban ƙungiyar, Dr. George Ebong, da sakataren ƙungiyar ne ya bayyana haka a wata sanarwa da suka sanyawa hannu. Sun kuma godewa ministan Abuja Nyesom Wike bisa ƙoƙarin biyan su haƙƙoƙinsu. Ma'aikatan birnin tarayya Abuja sun musanta biyan su haƙƙoƙinsu da suke bin hukumomin birnin. Wannan na zuwa ne yayin da aka shiga rana ta uku da suka tsunduma yajin aiki, duk da cewa shugabannin ƙwadago a birnin sun musanta. An yi jana'izar babban limamin Ilorin, Sheikh Muhammad Bashir Salihu, da ya rasu a jiya Talata. Limamin ya samu kyakkyawan shaida daga al'ummar jihar da suka haɗa da shugabannin, wanda aka bayyana a matsayin mutum jajirtacce mai ƙoƙarin samar da haɗin kai a tsakanin al'umma. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta, nake cewa mu yini lafiya.